A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Musa Yusuf Gafai, kuma ni ɗan jihar Katsina ne, nan ƙaramar hukumar Katsina a unguwar Gafai. Na yi karatu primary a Gafai Primary School. Na yi secondary school ɗina a Sani Dingyadi Secondary School, Fafaro, Sokoto. Haka na yi digiri ɗina a Alƙalam University inda na karanci computer science. Haka na yi masters ɗina MSc computer a Nahda University. Kuma ni ne shugaban Gafai Communication, Gafai Restaurant, Gafai Blocks. Kuma ni ne shugaba kuma founder na Gafai Charitable Foundation. To well, alhamdulillah, da farko dai ni dama ina cikin harka ta siyasa, saboda da farko dai ni ne shugaba kuma liaison officer na Distinguished Owelle Rochas Anayo Okorocha, wato wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar APC. Kuma ni ne shugaban tafiyar shi a nan jihar Katsina, muke tafiyar da al'amuran siyasar shi. Baya ga haka, na jagoranci wata ƙungiya ta ɗan takarar gwamna mai suna Katsina ta Dikko, wadda Dikko Umar Radda ke jagoranta, wanda ni ne shugaban wannan ƙungiya. Muna tallata manufofin shi na alkhairi a nan jihar Katsina. Dama ta bada bisa amincewa al'umma da kiraye-kiraye, ni ma na aminta na tsaya takarar ɗan majalisar tarayya a nan ƙaramar hukumar Katsina, a nan jihar Katsina, wanda na nemi wannan kujera cikin hukuncin Allah ko ban samu wannan dama ba. Amma makasudin fitata daga cikin wannan jam'iyya ta APC ba shi da alaƙa da rashin nasara da ban samu ba, ba shi bane ba. Sai dai yana da alaƙa da rashin adalci da nake gani ita jam'iyyar APC ta yi mani da shugabanninta suka aikata a gare ni. Da farko, duk dokoki da ƙa'idojin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta shimfiɗa a matsayin ɗan takara ya cika ko ya bi, na bi su. Tun daga mataki na ward, mazaɓa kenan, zuwa mataki na local government, haka zuwa mataki na state, na jiha, har zuwa na national. Haka muka bi wannan dokoki ko muka bi ƙa'idojin jam'iyya. Daga bisani ni na je na sayi form, na cika form, muka maida aka zo ranar zaɓe. Wanda a lokacin wannan zaɓe, daga saƙo ya zo mana ko kuma sanarwa cewa doka ta haramta dukkan wani ɗan takara ko mai neman kujera ko wani da ake gani yana da al'umma ya ɓoye masu yin zaɓe. Masu yin zaɓen nan su ne wanda ake kira delegate. Wannan delegate su ne wanda suka yi zaɓenmu, kuma su ne suka yi zaɓen 'yan takara da ya gudana a watannin baya. Wanda daga ƙarshe ranar zaɓenmu muka samu labari wani daga cikin 'yan takara hamayya wanda muke tare suke neman irin kujerar da nake nema ya ɓoye waɗannan mutanen da ake ce ma delegate. Ɓoye delegate ɗin shi yana da nasaba da rashin nasarar da ni nake gani an danne haƙƙina kuma an zalunce ni kuma ba a yi mani daidai ba. Bacin ɓoye delegate da aka yi, ya abin na biyu kuma shine inda aka ce za a yi wannan zaɓe, wato da farko ni mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Katsina na jam'iyyar APC ya turo mana cewa Katsina Local Government Secretariat Nan za a yi zaɓe namu a ranar Juma'a, ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 za a yi wannan zaɓe. Domin nan ne aka yi zaɓen ɗan majalisar jiha. Ko kuma daman Katsina, constituency ɗin Katsina, Katsina Local Government ce kawai mutum ke jagoranta. Haka muna hanyar zuwan mu wajen zaɓe ranar Juma'a, aka ce mana ai an maida zaɓenmu a Local Government Service Commission, ƙarfe 10 za a yi wannan zaɓe na rana, tun ranar Juma'a. Ni a matsayina na ɗan takara kuma a cikin wannan jam'iyya ta APC, ina da haƙƙin a gaya mani cewa ga dalilan da ya ja aka canza wannan zaɓe daga Katsina Local Government Secretariat zuwa Local Government Service Commission. Ba a sanar da ni ba, ko ba a sanar da wani nawa ba, sai dai ni da kaina ne nake ta laliban ina ne ake wannan zaɓe. Bayan haka muna Local Government Service Commission ƙarfe 10, aka ƙara ce mana ai an ƙara canza wannan zaɓe daga inda za a yi shi na Local Government Service Commission, an maida shi stadium, wato Karakanda Stadium kenan, stadium ta nan jihar Katsina ta cikin gari. Aka ce nan za a yi wannan zaɓe namu ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 na rana. Nan ma ba a sanar da ni ba, ba a gaya man dalilin da yasa aka ɗauke wannan zaɓe ba. Muka ɗunguma muka tafi stadium. Ƙarfe 10 zuwa 12 muna ta jiran mu ga malaman zaɓe ko mu ga waɗanda za su yi zaɓe, babu kowa cikin stadium sai mu kaɗai. Aka ƙara gaya mana cewa to wannan zaɓe an ɗauke shi daga ƙarfe 12, kafin a je sallar Juma'a za a yi shi. Muna ta dai jira dai. Ƙarfe 12, ƙarfe 1 har 2 ba a yi wannan zaɓe ba. Sai aka tabbatar mana cewa lallai zaɓe an ɗauke shi sai an dawo sallar Juma'a. Wanda a wannan rana ni da ɗan majalisa mai ci, Honorable Salisu Iro Isansi, da wanda ya nemi takarar kujera a ɗan gidan Abba Ali, Abdulrashid Abba Ali, da ni haka ba mu samu sallah a nan cikin gari ba, sai dai Ɓatagarawa muka ɗunguma muka tai muka yi sallar Juma'a, saboda can ne suke yin sallah ƙarfe 2:30. Haka muka je muka yi sallah, muka dawo ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3. Da muka dawo ba alamar zaɓe, ba delegate, ba masu zaɓe. Ba a sanar da mu ba, sai aka ce sai ƙarfe 4 za a yi zaɓe. Muna dai wajen nan har ƙarfe 4, har kusan ƙarfe 5 ba a yi zaɓe ba. Sai can aka ce mana ga masu zaɓe sun zo, muka ce ina delegate, sai muka ga babu delegate. Sai daga can ƙarshe sai aka dinga kawo mu, aka kawo delegate cikin mota mota. Wanda daga cikin motocin da aka kawo waɗannan delegate akwai motocin wanda shi ya tsaya takara, wanda kuma shi ne muke zargi da cewa ya ɓoye wannan delegate. An kawo delegate daga cikin bus bus ana kawo stadium. Wanda kafin mu iske waɗannan delegate a nan cikin stadium, mun iske mutane, wato ƙauraye da 'yan daba, mota-mota a nan cikin stadium, ba abin da suke yi sai hura ƙaho, sai do adduna da wuƙaƙe a nan cikin stadium. An cika stadium da waɗannan 'yan daba, to za a kawo 'yan daba ko za a kawo wasu mutane in ba jami'an tsaron da gwamnati ko hukumar zaɓe ta yarda da su ba domin su tsare al'ummar da ke wannan wajen ba. Amma muka ga abin da muka gani, daga nan ba a minti 30 ba aka zo aka ce mana an gama zaɓe, kuma kowa da kowa an riga ya yarda cewa an yi zaɓe. To wannan yana daga cikin ni rashin adalcin da nake gani ni karan kaina da na tsaya takara, ba a kyauta mana ba, kuma an zalunce ni ko ba a yi mani daidai ba. Saboda an tabbatar mu da cewa dukkan wanda ya ɓoye delegate za a ɗauki mataki a kan shi. An canza venue har kala huɗu, ba a sanar da ni ba ko ba wanda ya gaya mani. A haka haka aka zo aka ce ga wanda ya ci zaɓe, bacin an ce ga wanda ya samu nasara akan zaɓe. Ni kuma nake ganin haƙƙina ne In bayyana ra'ayina, nake ganin wannan jam'iyya ta APC ba inda nake gani ba ne za a yi mana adalci ba. Wannan yana daga cikin dalilan da nake gani ya ja cewa dole zan bar wannan jam'iyya ta APC domin in canza sheƙa. Well, alhamdulillah, a lokacin da muka fahimci akwai abubuwan da ba mu sani ba underground, tun daga canza venue, wato wajen da za a yi zaɓe, da kuma canza lokacin da za a yi zaɓe, da kuma yadda muka zo inda ake so a yi zaɓen muka ga cewa babu delegate, sai dai wasu al'umma waɗanda ba su bane za su yi zaɓe ba, waɗanda mun fahimci cewa 'yan daba ne da ƙauraye. Mun rubuta takarda a hukumance, wanda mu duka 'yan takara da muka yi takara cikin mu shidda, mu biyar mun rubuta takarda, mun sanya hannu mu biyar ɗin nan, mun je mun kai ma police commissioner, wato shugaban 'yan sanda na jihar Katsina. Muka rubuta muka je, ni ina daga cikin waɗanda suka je suka same shi. Ya aka haɗa mu da mai wani daga cikin na kusa da shi a nan cikin police headquarter, shi kuma ya tura mu wajen area commander domin a je a yi treating ɗin case ɗin mu kan cewa mu ba mu yadda a yi zaɓe ba a inda aka ce za a yi wannan zaɓe, saboda ba mu aminta da amincin da wannan wajen ba. Haka muka rubuta ba, amma har yau, har magana da nake maka, ba wani report da muka samu kan cewa ƙorafin da muka shigar ya kai ga a hukumance ko za a ɗauki mataki akan haka. Daga ƙarshe ma sai muka samu labarin cewa wanda muke zargi da ɓoye delegate, wanda muke zargi da kawo 'yan daba, wanda muke zargi da canza wajen da aka yi ce za a yi zaɓe, shine aka tabbatar mu da takarar da muke nema a hukumance, an kai da cewa shine ya samu nasara akan wannan zaɓe.
To gashi yanzu ka koma jam'iyya ta adawa, wadda a cikinta kuma ba wani neman ba ka neman takara, sai dai za ka tallafa ma ita jam'iyya ɗin domin kai ga nasara. A gefe guda kuma ita kanta jam'iyyar ta PDP kamar akwai zarge-zarge da yawa a cikinta. A lokacin da ka shiga, abubuwan da ake taɓa daidai kusan bayyanannu ne a kowane jam'iyyu haka da lokacin jam'iyyar PDP ita kanta ta yi mulkinta. So shiganka a cikin jam'iyyar, me ka iya gani kuma me za ka iya ce ma jama'a game da ita?
So alhamdulillah, idan kai magana komawa ta jam'iyyar PDP, walillahi alhamdu, komawa ta jam'iyyar PDP ba wai shine ganin cewa na kasa samun tikitin tsayawa takara ba ya fusatar da ni zuwa komawa jam'iyyar adawa ba, ba shi bane ba. Yanzu al'umma sun dawo daga rakiyar jam'iyya, wanda suke kallo mutum suke kallo. Walillahi alhamdu, yanzu idan ka ɗauko daga mataki na ƙasa, za ka ga cewa wanda aka tsaida a cikin ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato mai girma Alhaji Atiku Abubakar, mutum ne mai nagarta, wanda ya san tattalin arziki, wanda ya san kasuwanci, wanda ya san yadda ake gudanar da mulki. Haka idan ka ɗauko ɗan takarar gwamna wanda jam'iyyar PDP ta tsaida, mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ɗan siyasa ne wanda an buga da shi kusan shekara da shekaru ana hidima da shi a siyasance, wanda ya yi kansila, ya tsaya takarar ɗan majalisar jiha kuma ya samu, ya tsaya ɗan majalisar tarayya ya samu, kuma ya yi sanata kuma ya samu. Wanda yanzu abin da ya rage mashi gwamna ne kawai rage mashi, kuma takarar gwamnan nan kusan wannan shine karo na huɗu zai to. Kuma idan ka ɗauko aƙidu na Yakubu Lado Ɗan Marke na alkhairi, ba na tunanin akwai cikin 'yan takarar gwamnonin da aka tsaida a jihar Katsina akwai mai aƙidu na taimakon al'umma kamar nashi. Ba na tunani akwai mutumin da ke cikin gwamnati a halin yanzu ko wanda aka tsaida takara a halin yanzu wanda ke taimakon al'ummar da Yakubu Lado Ɗan Marke ke taimako a ƙarƙashin shi. Duba da ba da tallafi, ciyar da mabukata, bayar da abinci ga mabukata, biya ma al'umma kuɗaɗe na asibiti, ba da jari ga mabukata, 'yan kasuwa ƙananu. So kusan wannan aikace-aikacen shi ne da haka irin diba abin da ya shafi rayuwar marayu. Marayun nan mun san muhimmancin su a addini da kuma yadda ya kamata mai hali ya zama yana da alaƙa da su. Yakubu Lado yana da wani kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da al'umma. So kaga kenan in ka dawo ma a mataki na tarayya haka abin yake, haka a mataki na jiha haka abin yake. Wato ma'ana dai PDP ta tsaye da nagartattun al'umma wanda za su tsaya mata takara tun daga mataki na ƙasa har zuwa mataki na jiha, saɓanin sauran jam'iyyu. So kaga wannan yana daga cikin ni abin da na kalla kuma na ga ya dace in bi jam'iyyar PDP domin mu haɗu da ni da waɗannan nagartattun al'umma wanda za su yi takara domin mu mara masa baya domin samun nasaratu a zaɓe na shekara 2023 insha Allah.
To a ƙarshe, Honorable, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina a kan zaɓen da ke gabatowa na shekara ta 2023?
So kira na ga al'umma shine su natsu, su diba, su fahimci al'ummar da za su fitar da su daga cikin wannan ƙangin halin da muke ciki. Jam'iyyar PDP an ga ta mulkinta shekara 16 tana mulki, an ga kuma yadda jam'iyyar PDP ta yi mulki shekara 8, yanzu muna shekara 7, shekara 1 ta rage. Idan daɗi muke ji, al'umma alƙalai ne, akasin haka al'umma alƙalai ne. Amma dai abin da ke reality, idan mutum ya ba jam'iyyar PDP dama ta dawo, to yana da tabbaci za a inganta rayuwar shi, tattalin arziki zai dawo, kasuwanci zai dawo, ma'aikatan gwamnati za su dawo cikin hayyacinsu na samun albashin da zai inganta rayuwarsu saboda yanayin rayuwa da ake ciki. In ko APC aka ce al'umma za su koma su zaɓa, to wannan ya rage ga al'umma su yi kansu alƙalanci akan wannan tsari. Amma ni kira na ga al'umma mu mai da jam'iyyar PDP, kira na ga al'umma mu mai da ko mu maido jam'iyyar PDP ta jagoranci Najeriya tun daga mataki na ƙasa, na tarayya, na jiha gabaki ɗaya domin samun wakilci na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.